Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan indicator ɗin nan da aka kira RSI, wato Relative Strength Index. Yauwa, kamar yadda muka ce za mu ringa ɗauko ɗaya-ɗaya daga cikin indicator ɗinmu muna bayani akan su. In ba ku manta ba, mun yi bayani akan moving average, sannan mun zo mun yi bayani akan fractals. To insha Allahu bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan RIS. Yauwa, kamar yadda kuka sani, idan za mu yi adding ɗin indicator, ko mu taɓa tsakiya ɗin nan, wannan abin ya buɗe mana, ga shi nan a ƙasa ɗin nan ga F ɗinmu, wannan kenan shine inda za mu shiga mu sa indicator ɗinmu, ko kuma mu yi amfani da saman nan, wato nan gurin kenan, ga ta nan a nan sama F ɗin nan, ko mu shiga ta nan. To duk wanda muka yi zai kai mu direct inda za mu shiga mu sa indicator ɗinmu. To bari mu taɓa wannan F ɗin ta sama mu shiga mu sa wannan indicator ɗin namu. Kamar yadda kuke gani, ga su nan, waɗannan su ne indicators ɗinmu. So in muna dubawa a hankali a hankali za mu gan shi, wannan indicator wanda za mu yi bayani a kansa yanzu. Yawwa, ga shi nan, Relative Strength Index wannan kenan. To insha Allahu a kansa za mu yi bayani yanzu. Bari mu sa shi ku ga yadda yake. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga shi nan. Bari mu fara sa shi a default ɗinsa yadda yake, mu koma mu gan shi, sannan kuma sai mu dawo mu editing ɗinsa. Ga wani guri nan a sama daga hannun dama nan kenan inda aka sa done. To muna taɓa nan gurin zai je ya yi adding a screen ɗinmu, wato a window ɗinmu. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito. In kuka kula ai da za ku ga babu shi. So gashi nan ya fito. Gashi nan inda aka rubuta sunansa daga nan gefe, in kuka kula gashi nan RSI. So wannan indicator ɗin yana da matuƙar muhimmanci saboda yana ba da signal. So idan kuka kula daga nan gefe hannun dama nan gurin kenan inda yake a default ɗinsa, gashi nan, nan za ku ga ga 70, nan kuma ga 30, nan ga 100, nan kuma ga 00 a ƙasa. So waɗannan su ne description ɗinsa da suke wanda yake zuwa a default. So su za mu shiga mu editing mu saita sabida a fahimci abin sosai. To shi dai wannan indicator ɗin, kamar yadda kuke gani, za ku ga yawanci a default in mutum ya installing ɗin MetaTrader ɗinsa ma, wani ba sai ya fito da shi ba, za ku gan shi a kai. To sabida yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda moving average yake. Za ku ga yanzu moving average in dai ka installing ɗin MetaTrader ɗinka za ku gan shi automatic a kai. To shi ma wannan relative strength index ɗin da yawa yana fitowa a kai saboda matuƙar muhimmancinsa. To kamar yadda kuke gani, shi wannan dai indicator ɗin gaskiya idan mutum ba sanin trend ne sosai ba, ba lallai ya gane shi ba saboda yana tafiya ne tare da trend. Idan mutum ya san trend sosai, to shine zai fahimci wannan indicator ɗin sosai. Idan kuma mutum ba sanin trend ne sosai ba, gaskiya ba lallai ya fahimce shi ba, saboda in kuka kula za ku ga tafiyar da trend yake ita yake bi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, nan gurin da ya yi sama ɗin nan ya yi buying sosai, to shine nan gurin. Yauwa, kamar nan gurin shi ma da ɗan yi tsinin nan ya yi buying, to shine nan gurin. Nan gurin ɗin nan da ya sauko ƙasa wannan shine nan gurin. So kun ga idan mutum ba sanin trend ne sosai ba, ba zai fahimce shi sosai ba. To bari mu shiga mu saita shi yanda za a gane shi sosai. Yauwa, kafin nan mu shiga, ita wannan 70 ɗin, wannan 70 ɗin da kuma wannan 30 ɗin su ne kamar signal ɗin da yake bayarwa a wannan default ɗin da yake. Idan kuka kula, yana nuna cewar idan shi wannan RSI ɗin ya yiwo sama sosai, ya zo kamar ya taɓa wannan, ya yi touching ɗin wannan layin inda 70 ɗin nan yake.
To yana nufin bought, overbought kenan, wato buyers sun yi nisa a buying, akwai possibility ɗin sellers za su ɗauka kuma za a dawo ana selling, to sai ka targeting ɗin selling. Idan kuma kamar yadda kuka gani a nan gurin, gashi nan gurin kun ga ai ya taɓa wannan 30 ɗin, wato sellers sun yi selling da yawa kenan. So da ya zo nan gurin, gashi nan sai ba da signal ɗin cewar nan gurin yana nufin overbought, wato an yi selling da yawa kenan, to akwai possibility ɗin kuma buyers su ɗauka a ci gaba a fara buying. To shine daga nan gurin ɗin shine sai kuma ya ƙara komawa sama ya buying. Kun gane? Kamar yadda ya nuna a nan gurin. Kun ga daga nan gurin akwai wannan, akwai strong point a nan gurin. Akwai strong point. To wannan strong point ɗin da ya kasa wucewa shine nan gurin. To daga strong point ɗin shine kuma sai kasuwa ta sama. To kun ga yana tafiya hand to hand da trend kenan. In mutum ba sanin trend ya sosai ba, ba zai gane shi ba. To bari mu koma mu je mu yi setting ɗin description ɗinsa. Amma again, kafin mu koma, bari mu juya wayan, za ku fahimce shi sosai. Bari mu juya wayan ku ga yadda trend ɗin yake. Kun ga wannan trend ɗin a haka, kun ga ai down trend ne. Kun ga down trend ne. To abin da ake so da idan mutum yana amfani da RSI ɗin nan, abin da yasa nake ce muku in mutum ba sanin trend ne sosai ba, ba zai fahimce shi ba. Inda ake cin ribar signal ɗin wannan RSI ɗin, ya zama idan trend ɗinka yana down trend, to koyaushe ya zama kana neman selling opportunity ne. Ya zama kana neman selling opportunity. In aka ce trend ɗinka ƙasa yake yi, yana down trend, to ka ringa neman selling opportunity. Idan kuma trend yana up trend, to sai ka nemi buying opportunity. Idan kuma ka iya sosai, za ka iya gaba ɗaya a lokaci guda. Idan ka ga ka samu buying opportunity, kai buying. Idan ya nuna ma selling opportunity, kai selling. To bari mu juya wayan ku ga yadda za ku ga trend ɗin nan. Kun ga wannan trend ɗin a haka ai down trend ne. Amma bari mu juya wayan ku ga. Yawwa, kun gani? Kamar yadda kuke gani, gashi nan down trend ne. Down trend ne. Down trend ne. To kun ga duk lokacin da ya zo wajen wannan 70 ɗin, gashi nan, kun ga nan ai, sorry. Duk lokacin da ya zo daidai wannan 70 ɗin, ya taɓa line da 70 ɗin nan take, to kaga automatically yana nuna ma cewar selling signal kenan. Sai ka nemi selling, sai ka yi selling. Idan kuma ya sauko ƙasa ya touching ɗin wannan, kamar yadda ya a nan tsakiya ɗin nan, kun gani ya yi touching ɗin wannan line na 30, to yana nuna ma buying opportunity, shine in kai buying kaga zai tashi. So haka ake amfani da relative strength index ɗin nan. Gashi nan idan ka duba description ɗinsa, a misali yadda yake a default ɗin nan, gashi nan 30 da 70. To idan ya touching ɗin line nan na 70, sai ka fara selling. Idan kuma ya touching ɗin line nan na 30, sai ka nemi buying opportunity. To haka ake yin amfani da relative strength index. So amma bari mu shiga wajen setting ɗin nasa mu editing ɗinsa ku ga yadda yake again. Yawwa, kamar da kuka sani, gashi nan na taɓa tsakiya tunda na juya wayan ne. Gashi nan still dai ga F ɗinmu ta fito a nan. Kun ganta? To bari mu taɓa ta mu shiga. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan, kawai sai mu taɓa shi relative strength index ɗin nan, sai mu shiga, sai mu saita description ɗin nasa. Yawwa, bari mu karkata wayan sai mu saita shi. Kamar yadda kuke gani, haka shine default ɗinsa, gashi nan a yadda yake. Period ɗin gashi nan 14, apply to, gashi nan close ɗin nan, sai mu shiga, bari mu bar period ɗin a 14 ɗin shi wannan, sai mu saita shi, sai mu mayar da shi medium price. Sai gurin styles za mu iya barin sa ya zama a yadda yake. Sai color, gashi nan a wannan blue ɗinsa, za mu iya barin sa a blue. Sai kuma levels ɗin, so bari mu shiga levels ɗin sai mu ƙara. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan daman muna da 30, muna da 70. To bari mu ƙara mu ga.
Ga su nan guda biyar. Bari mu editing ɗinsa a jere yadda za ku fi ganewa. Bari duk mu goge su sai mu sake sabo. A misali nan bari mu sa 90, sai mu sa 70 ɗinmu da muke da ita, sai mu sa 50 nan, sai mu sa 30 ɗinmu daman akwai ta, sai kuma nan ƙasa sai mu sa 10. Ko kuma mu sa 20, amma bari mu bar shi a 10 ɗin. Ok, sai nan wajen colour ɗin nan bari mu bar shi a blue. Gashi nan mun saita, mun sa mai blue. To shikenan, mun saita, kawai sai mu back. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan mun saita kala ɗin mun wannan, kun ga gashi nan ya fito colour. So bari mu ƙara komawa mu editing ɗinsa, mu sa wannan description ɗin, mu sa description yadda za ku fi ganewa. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin description ɗin nan. Za mu yi amfani da shi ne a signals, kamar yadda zai rinƙa nuna mana signal. In buying ya kamata mu yi, mu buying; in selling ya kamata mu yi, mu selling. So wannan 90 ɗin sai mu sa strong sell, nan kuma sai mu sa sell, shi kuma wannan sai mu sa waiting, shi kuma wannan sai mu sa buy, shi kuma wannan sai mu sa strong buy. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan mun saita shi kamar haka, kawai sai mu back. Yauwa, so kun ga gashi nan ya fito. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan 90 ɗin gashi nan rubutun bai fito sosai ba. Wannan 90 ɗin shine muka sa strong sell, shi kuma wannan muka sa sell, wannan shi kuma sai muka sa waiting, shi kuma wannan sai muka sa buy, shi kuma wannan sai muka sa strong buy. So abin da muke nufi a nan gurin wato shine duk lokacin da RSI ɗinmu gashi nan, kun ga a nan gurin gashi nan, a nan gurin kun ga ya ɗan kusa touching ɗin wannan 70 ɗin nan, to yana nuna mana kenan mi sell. Kun gani, gashi nan kuma ya sell ɗin ya yi ƙasa. So duk lokacin da ya zo nan, a misali ya wuce ya zo nan inda ya touching ɗin line nan na 90, so kun ga yana nuna buyers sun yi buying da yawa, an yi buying da yawa, overbought ɗin shine inda muka sa overbought. So kun ga zai zama kenan strong sell. In dai har ya zo nan, so akwai strong opportunity na yin selling. Za mu iya yin selling tunda an yi overbought, wato buyers sun yi pushing sosai, to akwai possibility na sellers su kuma su ɗauka a dawo selling. To shine amfanin wannan RSI ɗin. Kun ga in dai ya zo nan, to yana nuna mana cewar mu selling, shine muka sa strong sell. Idan kuma ƙasa ya yiwo, wato nan gurin kenan inda muka sa strong buy, idan RSI ɗinmu wato a misali wannan line ya touching ɗin nan, to kun ga signal ne na za mu iya buying. Kun ga sellers sun yi pushing, an yi selling da yawa, to akwai opportunity na yin buying, shine muka sa a wannan 10 ɗin namu ya zama strong buy. Idan kuma iya nan ya taɓa kamar yadda ya taɓa a nan, wato inda muka sa buy ɗin nan, wato number wannan 30 ɗin nan, kun ga a nan gurin gashi nan ya yi touching ɗin line nan, wannan line na 30 gashi nan ya yi touching. Kun ga signal ne na buying. Kun ga da ya ɗan yi touching ɗinsa ya tsallako, gashi nan sai ya koma sama ya yi buying. So wuce wannan da ya ɗan yi, da ya wuce da yawa har ya zo nan, to kun ga sai ya zama strong opportunity na buying. So amma bai wuce ba, sai ya zo sai ya tsaya iya nan ɗin. Kun gani nan ɗin da ya zo shi ma gashi nan mun sa a signal na buying. Kun ga kuma da ya zo ɗin gashi nan ya yi buying ɗin. So da a ce ƙasan nan ya yo, So ba makawa, in dai kai buying, insha Allahu kasuwa za ta yi buying. So inda nan kuma tsakiya muka sa waiting. Yauwa, kun gani, a misali kenan, in RSI ɗinmu yana tsakiyar nan, za mu iya jinkirtawa, za mu iya jira mu ga ina ya dosa. Kamar yanzu kun ga a yadda yake ɗin a tsakiya yake. So kawai kun ga kasuwan bata ɗau direction ba, to za mu iya jira mu ga ina ya kamata mu shiga entry ɗin, sai mu jira in ƙasa yayi to in sama yayi. Kun ga idan ƙasan nan yayyo ya zo nan, kun ga sai mu buying. Idan kuma sama yayyo ya zo nan, kun ga sai mu selling. So a yanzu kun ga yana tsakiya, sai mu jira, shine muka sa 50 ɗin nan muka bar shi a waiting. So haka shine ake saita wannan RSI ɗin. Sannan kuma idan mutum ya san trend sosai, bari mu ƙara karkata waya ɗin ku gani. Shi isa na ce muku yana tafiya ne tare da trend. Kamar yadda kuke gani, wannan saman nan da ya gashi nan, wannan buying ɗin gashi nan shine nan gurin. Kun gane? Nan gurin da ya zo ya kasa wucewa ɗin nan shine nan gurin. So haka haka ake bin wannan RIS ɗin nan, RSI haka ake bin sa, ana samu, ana amfani da shi a signal, kuma ana samun abin da ake so insha Allah. Bari mu karkata wayan ku ga yadda abin zai fito sosai. Yauwa, kun gani? Kun gani down trend ne. So a irin wannan yanayin koyaushe za mu dinga neman opportunity na selling. Wannan down trend ne, sai mu dinga neman opportunity na selling. Kun ga yadda RS ɗin namu yake. Gashi nan a tsakiya inda muka sa 50. So yanzu za mu iya jira in yayo ƙasa sai mu buying, in kuma ya sama sai mu selling. To haka haka ake amfani da wannan RSI ɗin. Insha Allahu a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu a wani sabon bidiyon namu da za mu yi nan gaba. So kar dai ku manta, duk wanda yake sabo ne a wannan channel ɗin ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan kuma a sharing ga wasu sabida su ma su gani su amfana. Mun gode.